Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 20. Alhaji Tambari ya ce, "Ban ji ka ba, tafiya ta kama ni yau na dawo. Akwai kuɗin da nake expecting jibi insha Allah zan bayar a fara." To madalla, a yi aikin da kyau fa yadda gwamnati za ta ji daɗi, though ba ni da fargaba a kanka. Kar ka samu damuwa. To shi kenan, suka yi sallama ya kashe wayar. Mayaudariya, kana so ka yi manipulating nashi. Fetta ta faɗa a ranta. Zuciyarta na ingiza ta ta ce masa me zai hana ya yi bincike kafin ya bayar. Wani ɓangaren na gargaɗinta zai iya jagwale ta ko ya ce ta masa shishshigi. Tana sauraron wayarsa kuma hasashe take, ba ta da tabbas. "Zo ki ɗauka," ya katse mata tunani. Ya cinye tas ta ɗauka a ranta tana faɗin baya wasa da ciki. "Za ki ga leda a falo, ki ɗauka." Na ɗauka na yi me da shi? Ta tambayi kanta. Ki je ki ga ledar miye. Ta kai kwanukan kicin ta wanke, ba ta son tara wanke-wanke. Laces masu azabar kyau ne cike da ledar. Ta shiga fiddo su cike da murna. She couldn't believe ya siyo mata. Ashe zai siyo min. Kai amma na ji daɗi. Cike da murna ta ɗauki ledar ta nufi ɗaki. Na gode ƙwarai, sun yi kyau. Nawa ka siyo na baka kuɗin? Wani mugun kallo ya jefa mata ya ce, na ce miki ina buƙata ko na miki kalar mabuƙaci? Ya ce kyauta ya siyo mata yake jin nasara. Ta ji daɗi sosai na siyo mata kyauta, bata damu da furucinsa ba. Ta soma sabawa da halinsa. Haka yake naturally, she is hoping ya canza. Allah ya saka da alkhairi, cikin zuciyarsa ya amsa da amin, ya ji daɗin addu'ar. Washe gari da zai fita ta tambaye sa tana son zuwa gida. Ya amince ba musu, ya ce direba ya kai ta, kuma ta saka hijabi. Salon takura, dama shi zan sa ai na san darajar aure. Bata san maganar ta fito fili ba. Ni kike faɗa wa magana? Wallahi za ki karɓi hukunci kuma na hana ki zuwa. Ta yi narai-narai da ido ta ce yi haƙuri, bata shirya karɓar hukunci ba kuma tana son zuwa gida. Wata 2 da aurenta bata je ba. Banza yayi da ita ya fice. Cike da murna da zumuɗi ta shirya, cikin kuɗin sana'arta ta zari 20,000 ta buɗe akwatin lefenta ta ɗauki roll na sabulu da turare guda biyu. Ta fito cikin shirinta na atamfa da hijabi iya gwiwa, kallo ɗaya zaka mata ka san ta samu hutu. Aliya da Malam sun yi farin cikin ganinta, suna ta yaba kyan da ta yi. Ali da ya dawo makaranta da gudu ya rungume ta, ta shafa kansa ta ce, ɗan makaranta, anti kullum ina cewa Umma ta kai ni wurinki, sai ta ƙi ta ce uncle allura yake. Ta turɓuna fuska ta ce, kai Umma shine ba kya kawo min shi? A'a, ba za ku iya da ƙiriniyar Ali ba. Allah zan iya, ni dai a riƙa kawo min shi. To na ji. Rumaisa ta shigo gidan, mamanta ta aiko ta ce, amarya saukar yaushe? Ban daɗe da shigowa ba. Kin ga kyan da kika ƙara? Ta yi dariya ta ce, yaushe kika dawo? Jiya wallahi mun zo hutu. Allah ya ba da nasara, amin. Rumaisa na makaranta ABU Zaria. Sun taɓa hira ta karɓi saƙon da aka aiko ta da shi ta fice. Fetta sai bayan sallar la'asar ta kira direba ya zo ya mai da ita. Ya ce mata mai gadi ya ce kar ya sake ya bar ta ta koma a ƙasa. Da ta koma abinta babu nisa. 10,000 ta ba malam da turare, Aliya 10,000 da sabulu. Sun yi farin ciki sosai suna ta sa mata albarka da ganin amfanin riƙon maraya, sun kuma yaba da hankalinta da ba ta wofantar da su ba. Yasmin ta ɗauki kiran Muktar PA ɗin Alhaji Tambari, kullum sai ya kira ta ba ta ɗauka. Cike da murna ta ɗauka, ya shiga tambayar lafiyarta ta amsa, ya tambayi dalilinta da ba ta ɗaukan wayarsa ta ce school ya saka ta gaba. Ya buƙaci zuwa ganin ta, ba musu ta amince, cike da murna ya ce zai zo bayan isha'i. An idar da sallar isha'i, Muktar ya sha wanka sai zuba ƙamshin turare yake, ya zo gidan su Yasmin. Ya kira wayarta ya ce ga shi bakin gate. Ta fito sanye da mayafi na doguwar rigar jikinta. Ya zuba mata ido yana jin kamar ya haɗiye ta. Da sakin fuska ta ce, sannu da zuwa yauwa gimbiyar mata. Ta masa iso cikin gida suka zauna a fararen kujeru na roba. Ta kawo masa ruwa da lemo ya sha yana ta bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ta danna recorder na wayarta ta nisa ta ce, wai da gaske gwamnati ta ba Alhajinka kwangila? Ya kurɓi lemo ya ce, kwangila kuma? Eh, haka na ji labari na gidajen marayu. Ya yi dariya ya ce, ba gaskiya ba ne. Duk wata kwangila da aka ba Alhaji ina da labarinta, da ni yake shawara. Yanzu kusan shekara ba a bashi kwangila ba, kuma shi ne ake ta rumour a gari An basa? Kin san mutane da kuma harkar siyasa. Sau da yawa za a ce abu da ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace. Amin. Ta kashe recorder. Wash kai, ta faɗa tana dafi. Subhanallah, kanki ke ciwo? Ya tambaya a ruɗe. Ta ɗaga kai sama. Sannu, ki shiga ciki ki sha magani. Allah ya baki lafiya. Amin, zan dawo gobe. Ta shiga gida tana dariya da jin daɗi, sun samu evidence na farko. Suraj a gajiye ya dawo gida, sai da Fetta ta masa tausa ya samu bacci. Washe gari tare suka yi breakfast, suna kammalawa ya fice. Fitarsa ba daɗewa Yasmin ta zo, ta zayyana wa Fetta yadda suka yi da Muktar tare da kunna mata recorder ta ji. Zarginmu ya zama gaskiya. Yasmin ta ce, me abin yi? Na ji yana maganar bayar da kuɗin gobe a fara aiki. Ki yi yadda za ki yi ki hana shi bayarwa, cewar Yasmin. Fetta ta yi nodding kai. Wunin ranar ta yi sa babu kuzari da tunanin hanyar da za ta ɓullo wa Suraj. Ya lura da yanayinta kamar akwai abin da ke damunta. Yana son tambayar ta, yana ganin ba huruminsa ba ne, ya fita sabgarta. A gado sai faman juye-juye take, ta kasa bacci. Motsinki na damuna, idan ba bacci zaki ba ki tashi ki fita, ya nuna mata ƙofa. If only ka san akan ka ne, ta yi saurin kwaɓar kanta. Akan Hajiya dai, shine jigo dukiyarsa ce, ta ce wa kanta. Siririn tsaki ta ja tana jin tamkar ta yi wancakali da sha'aninsa. Ƙarfe 7:30 na safe tana ganin sa ya rubuta cek ta miliyan 5. Zuciyarta ta kasa nutsuwa, ta rasa ya za ta yi ta hana shi. Ya shiga toilet wanka. Ya bar cek ɗin a kan gado. Ta ɗan hankaɗa bargo ta tura. Ya fito ya shirya a gaggauce, ga dukkan alamu sauri yake, ba tare da ya bi ta kan cek ɗin ba ya fice ta bi bayansa. Sai da ta ji tashin motocinsa ta sauke ajiyar zuciya. Ɗaki ta koma ta ɗauki cek ɗin, ta saka hijabi da niƙaf ta fice. Masu gadin ba su gane ta ba saboda niƙaf. Napep ta tara ta ce ya kai ta GT Bank. Tana zuwa ba ɓata lokaci ta ba su cek, suka ba ta kuɗin cike da Ghana must go. Ta kira Yasmin ta ce ta same ta banki. Cikin mintuna kaɗan ta zo da motarta suka saka boot. Kuɗin meye? Ta mata bayani. Me yasa kika cire? Ita ce kaɗai hanyar da zan hana shi bayarwa. Idan babu kuɗin wurinsa ai ba zai bayar ba. Kin yi dabara mai kyau. Ki wuce da kuɗin gidanku, ni zan koma. Ta amsa da to. Napep ta sake shiga ya mayar da ita. Tana jin nutsuwa a tare da ita. Bata daɗe da shiga gida ba ya dawo ta tsince ta da faɗuwar gaba. Ɗaki direct ya nufa ya duba, bai ga cek ɗin ba. Baki ga cek na kuɗi ba? A'a, ya fice yana tunanin yayar. Dama ya sake rubuta wani ya bashi ya je ya ciro. Kiransa ya shigo wayarsa. Ranka ya daɗe, an yi withdrawing kuɗin nan fa. What? You must be kidding. Wallahi duba alert ɗinka. Wayarsa ya laluba ya duba ya ga alert an zare miliyan 500. Ya duba branch da time ya gani. Ko waye sai na nemo sa. Bai isa ya ci kuɗin nan ba. And wallahi sai ya yi paying for doing this. Ya bugi sitiyarin mota. Ya fiski motarsa a 360, bai zarce ko ina ba sai GT Bank. Rough parking yayi ya fito, fuskarsa a ɗaure tamkar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Ya shiga bankin, manajan bank ɗin ya buƙaci gani, ba ɓata lokaci aka sada shi da shi. Cike da girmamawa ya karɓe sa, ya nuna masa seat ya zauna. Suraj ya zauna yana cije lips na ƙasa. Suka gaisa, ya zayyana masa abin da ke faruwa. Maganar ya jinjina kai ya ce, abu ne mai sauƙi. Za mu duba suna da time ɗin da aka cire. Su cashiers ɗin ba za su kasa riƙe face na waye and akwai cameras. Suraj ya ce, do your possible best. Okay sir. Ya samu cashiers ya tambaye su a wurin wa aka yi wa withdrawing 500 million yau. Chioma ta ce, I'm the one, sir. Waye ya zo? A lady with niqab. Mu ga record. Ta ɗauki littafin ta basa. Ya shiga dubawa, Aisha Lawal ya gani ƙarfe 9:30 na safe. Ya koma ya yi wa Suraj bayani. Lady with niqab kuma Aisha Lawal, ya furta. Manaja ya ce, yes sir. To wace ce? Ko namiji ne ya yi shirin mata don ya ɓatar da kama? It can be, cewar manaja. Thank you manaja. Idan akwai buƙatar wani bayani zan zo, ya faɗa yana miƙewa. Okay sir. Ya shiga mota ya zauna tare da ɗaura kansa kan sitiyari yana nazari. Waye zai yi wannan aikin? Wallahi I won't spare him, ya faɗa cikin karaji. Bai kai ban fita da cek ba. Na tuna da na fito wanka ina sauri ban ɗauka ba. Ya tabbatar wa kansa Fatima has something to do with it. Wata zuciyar ta ce, why will she do so? Ta yi yaya da kuɗin wanda ba su kai su ba ma ta nuna ba ta so. Maybe wata ta shigo gidan. I have to find out. Ya ja kan motarsa zuwa gida. Yasmin na zuwa gida da kuɗin.
Ƙatuwar akwati ta samu ta zuba duka kuɗin, ta kulle da padlock, ta ɗaura can saman durowa, ta ɗaura wasu akwatuna a kai. Babu wanda zai ɗauka akwai kuɗi a ciki. Ya Allah, ka shige wa Fetta gaba. Allah ka daidaita su da Suraj, ka sa musu soyayyar juna. Allah ya ɗaura mishi zazzafar ƙaunarta, ta furta tana sauke ajiyar zuciya, ta fice zuwa kicin ta ba ciki haƙƙinsa. Securities na bakin gate ya tambaya wata ta fita da niƙab. Habu ya ce, "Eh ranka ya daɗe." "Ƙarfe nawa da safe?" "Wuraren 9." "Ta dawo?" "Eh." "Ƙarfe nawa?" 10 ta wuce. Ya ƙarasa ciki kamar zai tashi sama. "Fatima," ya furta yana squeezing hannun shi. Tana zaune falo ya shigo. Ta tsorata da ganin yanayinsa, ta dake ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa," ya amsa ba tare da ya nuna mata wani abu ba. "Wa ya zo wurinki ɗazu?" "Ba kowa." "Kin tabbata?" Ta ɗaga kai sama. Ya wuce ɗaki ba tare da ya sake cewa komai ba. Jikinta ya yi sanyi. Ya Allah, ga baiwarka, ba ni da nufin sharri a kansa. Allah ka yi min jagora. Ɗaki ya shiga bincike, duka drawers da akwatunanta sai da ya duba, bai ga wata alama na ita ce ba. Wayarta da ke jikinta caji ya ɗauka, bata saka mata password ba. Ya ji daɗin hakan, ya fara binciken WhatsApp da text messages, bai ga komai ba. Har zai ajiye wayar ya shiga contact. Ɗaya bayan ɗaya yake bin numbers ɗin. Idonsa ya kai kan sunan Alhaji Tambari. "Alhaji Tambari," ya furta, "me alaƙarta da shi? Ko sun shirya cutata ita da shi?" Ya shiga girgiza kansa yana faɗin "No," yayin da zuciyarsa ke ƙara tabbatar masa haɗin baki ne ita da Alhaji Tambari. Ya fito riƙe da wayar a hannunsa, ya jefa mata a jikinta tare da faɗin, "Me haɗin ki da Alhaji Tambari?" Fuskarsa babu alamar wasa, hanjin cikinta suka kaɗa. Ya duka ya daka mata tsawa, "Za ki faɗa min ko sai na shaƙe ki?" Ta san abin da ya jefo mata wayar ya ga lambarsa, ta yi wauta na saving da sunansa. Ƙafa ya sa ya take mata yatsa. An sami cike da azaba ta ce, "Yasmin ce ta yi saving ta kira shi. Abokin babanta ne." "Waye babanta?" "Marigayi Alhaji Adamu." Ya ɗan yi jim ya ce, "Wallahi na gano akwai sa hannunki a ɗauke min kuɗi. Na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Ya koma ɗaki. "Ki faɗa masa gaskiya, ya san me ke faruwa." "A'a, this is not the right time. Kina buƙatar wasu shaidu akan Alhaji Tambari," ta tabbatar wa kanta. Hajiya ke ta maimaitawa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa baka nemi shawarata ba kafin ka yi tunanin aiwatarwa?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina da niyyar faɗa miki idan komai ya kammala. A tunanina za ki fi jin daɗi." "Ka yi kuskure Suraj, addu'a kaɗai da zan maka sai ka ga Allah ya sa albarka." Ya yi shiru cike da dana sanin rashin neman shawarar ta. "Yanzu me abin yi? Zan ci gaba da bincike. Mama, ki sa ni addu'a." "Insha Allah. Ina cikin damuwa, idan na rasa su zan samu kariyar arziki ba kaɗan ba," ya faɗa tamkar zai yi kuka. "Allah ya sa rabonka ne," ya amsa da amin. Fina da Sa'ad jin ana ambaton kariyar arziki hankalinsu ya ƙara tashi. Idan ya Suraj ya talauce ba su san ina za su sa kansu ba. Ba sa fata hakan ya kasance. Anty Jummai ta karɓo maganin wurin malam. Ya ce ta jefa a tsohuwar rijiya. Wani ƙulli kuma Bilkisu ta saka masa a abinci ko sha. Da an yi haka za su rabu. Tuni ta aikata na rijiyar, wanda Bilkisu za ta saka ne take tunanin ta yaya. Ta umarce ta ta je gidan ta san yadda za ta yi ta saka a abincinsa. Bilkisu ta shirya ta nufi gidan Hajiya Tumba. Direct sashen Suraj ta nufa. Fetta na jera abincinsa kan dining table ta shiga da ta shigo ba sallama. "Sannu ko?" ta faɗa tana yatsuna fuska. Ko kallo bata ishe ta ba balle ta amsa ta, ta shige ɗaki. Bilkisu ta shiga waige-waige. Ta nufi dining table ta buɗe kula wacce take kyautata zaton abincin Suraj ne. Ta barbaɗe ta motsa yadda ba za a gane ba, ta mayar ta rufe, ta fice da sauri. Ta bar gidan ba tare da ta shiga wurin Hajiya ba. "Har kin dawo?" cewar Anty Jummai. "Eh, na yi nasarar sawa." Washe baki Anty Jummai ta yi ta ce, "Saura ƙiris, mu jira labarin rabuwarsu." Suka taɓe kamar ƙawaye. Suraj dawowar da yake ciki ta kore mishi yunwa, sam baya jin cin abinci. Fetta ganin wunin ranar bai ci abinci ba ya bata tausayi. A ranta ta ce, da a ce Alhaji Tambari ya yi nasara a kansa haka zai shiga damuwa. Da sallama ta shiga ɗakin, yana waya da Alhaji Tambari, ya ce ya ji sa shiru. Nan yake faɗa masa matsalar da aka samu. Jin damuwar da ya shiga da yadda yake jimamin al'amarin, ta ba shi shawarar ya tsananta bincike, hakan ya tabbatar masa babu sa hannunsa. Suka yi sallama ya katse wayar. Yana bin ta da kallo.
Zuciyarsa na karya mishi zarginta da yake. Ba za ta aikata ba. Murya a sanyaye ta ce, "Komai yayi zafi maganinsa Allah. Addu'a ba ta bar komai ba. Kada ka sa damuwar da za ta zame maka matsala." Da kallo ya bi ta, ya ji daɗin nuna kulawarta gare shi. Da hannu ya mata alama is okay. Ta koma falo ta ɗauki wayarta tana chatting da Yasmin a kan su hanzarta su samu shaidu, a miƙa masa kuɗinsa, yana cikin matsananciyar damuwa. Yasmin ta ce, "Ko dai kin damu da damuwarsa ne?" "Meye nawa a ciki? I'm feeling guilty na ni ce silar damuwar." Yasmin ta turo mata murmushi suka yi sai da safe. Bacci ne sosai a idonta. Har bacci ya ɗauke ta tana jin sa yana mutsu-mutsu ya kasa bacci. Ƙarfe 3 na asuba ya yi alwala ya gabatar da ƙiyamun laili. Ya roƙi Allah ya bayyana wanda ya ɗauki kuɗin, ya bayyana duk mai son cutar da shi. Ya idar ya yi folding sallayar. Ya zo ajiyewa ya ga 'yar ƙaramar takarda a ƙasa wanda ya kyautata zaton faɗuwa ta yi daga cikin sallayar. Suna da yawa da ke wurin, ya duƙa ya ɗauka. Receipt ne na banki. A matuƙar razane ya sake karantawa, receipt na kuɗinsa da aka cire. Fatima ta cire kuɗina, so she is responsible. He couldn't believe, ya matuƙar girgiza, ashe green snake ce. Kamar a mafarki ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta. Tashi mayaudariya azzaluma mai fuska biyu. Ta ji saukar kalamansa cikin ƙwaƙwalwar kanta kafin ta miƙe ya fisgo ta da ƙarfi ya jefar ƙasa. Kin aure ni ne dama don ki mallaki dukiyata? Kin kwantar da kai kina min ladabi don ki cuce ni? Kina pretending ba kya son kuɗi, Allah ya tona asirinki. Ya nuna mata receipt, ta rasa me za ta ce masa, tana tunanin abin cewa ta ji ya shaƙe ta. Ina kika kai min kuɗi na? Ya shaƙe ta ta buga da gado. Sam bata ji zafin buguwar ba, sai raɗaɗi da zafin maganganunsa da takaicin zargin da yake mata. Wajen taimako ta ɗaure kanta. Ya daga ƙafarsa sama, za ki yi magana ko sai na taka ruwan cikinki betrayer? Hajiya ta taimaka miki but sakayyar da zaki mata kenan? Hawaye ne ya wanke mata fuska. Crocodile tears, wa zaki yaudara da hawayen munafurci? Kanta ta haɗa da gwiwa ta shiga rera kuka. Ko ki kama min bakinki ki faɗa ina kika kai kuɗi ko wallahi na saɓa miki kamanni. Ta ɗago idonta da suka fara ja saboda kuka ta ce, "Ban ɗauki kuɗin ba da niyyar yaudara ko cuta." Wata dariya ya yi mai cike da takaici ya ce, "Ba za ki taɓa wanke kanki a wurina ba. Muradina ki mayar min da kuɗina. Na yaɗa ki duniya don mutane su yi hantara da irin ku, sannan na baki takardarki. Allah da ya san manufata shi zai wanke ni. Two Face mai baƙar zuciya, banda kwaɗayi da haɗama ina za ki kai miliyan 500?" Ya ɗago ta ya kama hannunta ya murɗe. For the last time, ina kuɗina suke? Jiya na ƙara ganin yana neman karya mata hannu ta shiga ƙoƙarin fisgewa. Ya kama shi gam ya murɗe. Ki yi magana ko wallahi na karya miki hannu. Ganin da gaske yake ta zayyana masa komai da ƙara da na yi ganganci na aiwatar da abin da zuciya ta saka min kai tsaye ba tare da na yi shawara ba. Sakinta ya yi ta yi murmushi mai cike da takaici ta ce, "Ta ya kike so na yarda da zantukanki? Ka yi bincike, idan ka same ni da laifi, na yarda ka yanke min duk hukuncin da ka ga dama." Ya jinjina kai, Hukunci na ba mai daɗi ba ne. Idan na kama ki da laifi sai kin gwammace mutuwarki and make sure you return my money kafin na dawo. Yana faɗar haka ya fice daga ɗaki. Ta durƙushe ƙasa tana sauke ajiyar zuciya da roƙon Allah ya kawo mata mafita, ya sa ya gane gaskiya. Wayarta ta lalubo ta kira Yasmin ta ce ta zo da kuɗin. Ta buƙaci jin ƙarin bayani, ta ce idan ta zo. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba sakamakon lokaci ya ƙarato mu. Ku kasance tare da mu.